أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, malicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya haɗa mu a wannan birni na birnin Kebbi, a jihar Kebbi, a ƙasarmu Najeriya, inda muka rako shugabanmu, malaminmu, babanmu na addini a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna ƙara addu'a Allah ya ƙara wa malam nasara. Masu taimaka masa ɓangarori na aiki daban-daban, malamai, gudanarwa, agaji, kwamitoci, sakatarori, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari da addu'o'in alkhairi. Allah ya karɓi ayyukanmu baki ɗaya. Muna addu'a ga mu'assisi na wannan ƙungiya, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani, Fadilatu Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya, tagammadahu Allah bi rahmati. Allah kai rahama kabarinsa. Magabata nesa da kusa da suka yi wa wannan addini aiki, Allah kai rahama kaburburansu. Alhamdulillah, kamar yadda muka faɗa, Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa, bayan an yi wa'azi a garin Sokoto na buɗe masallaci a daular Uthmaniyya, kuma gashi lamba ta biyu, cikin ikon Allah sai ya bi tsari, daula ta biyu kenan. Wato dama daga Sokoto sai Kebbi. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah ya tasirantar da wa'azozin da muka ji daga bakin malam da kuma sauran malamai baki ɗaya. Allah ya mana albarka. Jama'ar musulmi, kamar yadda muka sani, wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wa'azinta ba na shafa ko kuma ba na macijin tsimma ba ne. Macijin tsimma wai ɗan kallo lafiya, mai wasa lafiya, wanda za a ce babu wanda za a ce bai yi daidai ba, babu wanda za a ce ya kauce hanya. Wannan ƙungiya tana wa'azi akan tauhidi, domin shi ne abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi ko gaba ɗayan annabawa da shi, shine lamba ta farko da za a fara wa'azi a kai. Alhamdulillah, a Shehu Ismail Idris da kuma malam magajin malam kullum za su yi wa'azi Sai sun taɓo maganar tauhidi, domin idan aka yi sallah, rukunan musuluncin nan guda biyar: tauhidi, sallah, azumi, zakka, hajji. Idan aka zo aka yi sallah, aka yi zakka, aka yi hajji, aka yi azumi, amma babu tauhidi, to kaman zero ne guda huɗu. Zero guda huɗu, idan ba a sa lamba a farko ba, nawa kenan? Alaramma, in na baka zero huɗu, nawa na baka? To zero hudun nan in ba a sa masa lamba ba, bai da amfani. To haka nan sallah da azumi da zakka da hajji, su hudun nan wallahi ba su da amfani sai an sa lambar farko. Lambar farko na ita ce tauhidi. Saboda haka wa'azin ƙungiyar nan yana jaddada tauhidi. Don me? Don shine abin da Allah subhanahu wataala bai gafartawa matuƙar an jefar da tauhidi, an haɗa shi da wani. Allah taimake mu. Bayan wannan sai maganar ibada, sallah, azumi, zakka, hajji da sauran mu'amaloli da kuma wato akhlaq da ɗabi'a, ɗabi'u kyawawa da ladubba na zamantakewar al'umma. Jama'ar musulmi, Allah subhanahu wata'ala da ya halicci annabi Adam daga ƙasa daban-daban, iri daban-daban, min haɗayyibu wal khabithu wa min hal abyadu wal aswadu wa ma bayna zalika. Allah ya halicci annabi Adamu da wannan ƙasa kashi kashi kashi, kala kala, akwai ɗayyibu, akwai khabithu. Saboda haka ‘ya'yan annabi Adam alaihi salatu wassalam ga muna duk ‘ya'yansa ne, amma akwai ɗayyibu, akwai khabithu. Saboda haka tun daga kan ‘ya'yansa na farko aka fara samun kisan kai. Duk wanda ya kisan kai a yau, babu shakka ɗan annabi Adamu na farko yana da kamisho a ciki na kisan kan da duk wani mai kisan kai yayi. Allah taimake mu. Saboda haka jama'ar musulmi, Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu gaba ɗaya, kullukum min Adam wa Adam min turab. Dukkan ku daga annabi Adamu kuke alayhi salatu wassalam. Annabi Adamu kuma daga ƙasa Allah halicce shi. Saboda haka la fadla li arabiyyin ala a'jami illa bi taqwallah. Ba illa bi taqwallah. Ba a bambanci tsakanin balarabe da ba ajame, wanda ba balarabe ba gaba ɗaya shine ba ajame. Ba bambanci sai da tsoron Allah. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhan nas.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Na'am.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhan nas. Idan ka ce ya ayyuhan nas, akwai wani mutum da ba zai amsa ba? Da baki da fari da abin da yake tsakani, da dogo da gajere, da mawadaci da fakiri, da sarki da talaka, da mai lafiya da marar lafiya, da mace da namiji, kowa in an ce ya ayyuhan nas zai amsa. Allah subhanahu wata'ala ya ce inna khalaqnakum, mu ne muka halicce ku, min zakarin wa unsa, daga namiji da mace, daga annabi Adam da Hawwa alaihi salatu wassalam. Waja'alnakum shu'uban, ko muka sanya ku yanki daban-daban daban-daban, wa qaba'ila, da kabilu daban-daban, ba dan ku yaki ba, ba dan ku zauna ku ta tashi hankali tsakaninku ba, li ta'arafu, don ku san juna. Inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Wani ya nuna mana cewa Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da cewa ba wanda ya fi wani sai wanda ya fi tsoron Allah. Shi kuma tsoron Allah yana zuci, gaɓoɓi, tarko baki da harshe su yi furici idan an kudura a zuci, sannan gaɓoɓi su yi aiki, sannan kuma a yi aikin don Allah, sannan a yi aikin bisa bin sunar manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nan ne Allah zai karɓi aikin. Saboda haka jama'ar musulmi, Allah ya yi mu da baki iri ɗaya.
Haƙora iri ɗaya, yawansu ɗaya, da harshe, da maƙoshi, da ido, da kunne, da duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu da shi iri ɗaya. Idan aka ƙirƙiro magani, aka ce wannan magani an ƙirƙiro shi a England ko a America ko a Afirka ko a wata ƙasa, to wannan magani zai yi wa baƙi magani, zai yi wa fari magani, saboda dukkanmu abu ɗaya ne. Allah subhanahu wata'ala ya bambanta mana harsunanmu, wani na magana, wani baya ji, iya ji amma baya gane abin da ake faɗa. Wannan aya ce a wurin Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ce wa min ayatihi khalqus samawati wal ard.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa min ayatihi, daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala, abin da ake cewa aya shine abin da zaka gani ka fahimta ka ƙara imani da Allah subhanahu wata'ala. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Wa min ayatihi, daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala, khalqus samawati wal ard, halittar sammai bakwai da ƙasa ma bakwai. Waɗannan sammai guda bakwai ba wanda ya taɓa yin tashi sama ya ƙura sama ta ɗaya, balle ya je ta biyu, balle ta uku, balle ta huɗu, balle ta biyar, balle ta shida, balle ta bakwai. Haka ƙasa ba wanda ya taɓa tono, ya tona, ya tona, ya ce yanzu kan ya wuce ƙasa ta ɗaya, ya iso ƙasa ta biyu, babu. Khalqu samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, da sassabawar harsunanku da kuma sassabawar launin jikinku, wani fari wani baki, harshe kana magana wani baya ce, la'alla ana maganar da za a cutar da kai ma baka sa abin da ake faɗa ba. Aya ce da take nuna mana cewa Allah subhanahu wata'ala shine mai kowa mai komai, shine mahaliccin kowa da komai, shi ya cancanta a bauta masa shi kadai. Saboda haka ya jama'atul musulmi, mu nisanci kabilanci, mu nisanci kabilanci na me? Na harshe. Mu nisanci kabilanci na me? Na wurin zama. Mu nisanci kabilanci na me? Na gurin aiki. Mu nisanci kabilanci na me? Na launin fata. Mu nisanci kabilanci na me? Na tsakanin gari da gari. Mu nisanci kabilanci na me? Na harkar sana'a, na harkar kasuwanci. Mutane suna kabilanci a wurare daban-daban daban, saboda mutum ba irin sana'ar ka yake yi ba, sai ka nuna cewa shi ba dan uwanka ba ne. Saboda mutum ba harshen ka yake yi ba, ka nuna cewa ba dan uwanka ba ne. Saboda mutum ba siyasar ku ɗaya ba, ka nuna cewa ba dan uwanka ba ne. Saboda mutum baya tare da kai a gari ɗaya ko jiha ɗaya ko harshe ɗaya, ka ɗauka cewa ba dan uwanka ba ne. Allah subhanahu wataala ya yi fada akan wannan. Abu Zar al-Ghifari radiyallahu anhu ya taɓa cewa Bilal al-Habashi ibn Rabah cewa wato yabna sauda, ya dan baka, ya dan baka. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ji ya samu Abu Zar al-Ghifari radiyallahu anhu, sahabi jalil, ya ce innaka mru'un fika jahiliyatun, kai mutum ne akwai ɗabi'un jahiliya a jikinka. Ba wai yana nufin cewa ya zama mutumin jahiliya ba, ɗabi'un jahiliya sun shafe shi, bai manta ba har yanzu. Saboda haka Abu Zar al-Ghifari da aka faɗa masa haka, ya zo ya ce bari ya kwanta Bilal ya taka kundukukinsa da nuna cewa ya kaskanta kansa saboda ya yi laifi, ya nuna cewa ya tuba. Muna fata Allah ya haɗa kanmu akan gaskiya, Allah ya haɗa kan duniyar nan akan gaskiya. Yadda malam yake mana jagoranci na wannan ƙungiya, Allah ya tabbatar mana da haɗin kai na gaskiya, inda za a bauta wa Allah shi kaɗai, a yi maganar tauhidi da kaɗai ta Allah subhanahu wata'ala da bauta da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hadisansa da afar na sahaba, ba kamar yadda 'yan tatsinan zamani an yi tatsini a da gidadawa masewa wanda ya kwana da kwabo ya kafiri ne, wanda ya hau keke ya kafirta, wanda ya yi kaza ya kafirta.
Wannan tatsi ne na jahiliya na da gidadawa. Yanzu tatsi ne yanzu ba sa faɗan wannan, amma abin da suke faɗa cewa shubuhat suke ƙoƙarin kawowa a cikin addini, ko ba su ne farko ba. Idan mutum ya karanta tarihin masu kawo shubuhat a addini a cikin Alƙur'ani, zai ga tarihin waɗannan ƴan tatsi ne na zamani. Saboda haka hattara, ina matasa masu karatu, ina ma da ta Alƙur'ani, ina masu kajin hadda, hattara, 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 kar a yadda a biye ma masu tatsine a ce Ƙur'ani za a karanta banda hadisi banda fiqh. Hattara, hattara, hattara. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, Ustaz Hamza Adam Abdulhamid, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da zai biyo mashi baya shine.